حدثني عن مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أنه قال: سمعت أبا سعيد الخدري يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمس زوج صدقة، وليس فيما دون خمس أواق صدقة، وليس فيما دون خمسة أوسق صدقة. Yace sadaqatun, yi fitar da zakka, laisa bai zamo ba, fi ma duna khamsi zaudin, ga wanda ke ƙasa da raƙumi biyar. Idan raƙumanka huɗu ne ko uku ko biyu ko ɗaya, to babu zakka a kanka har sai raƙuman da kake da su sun kai guda biyar cir, to sai ka dinga bayar da akuya ko tinkiya ko rago. Daga nan za ka ci gaba, in sun kai shida, rago za ka bayar ko tinkiya dai ɗaya, har bakwai, har takwas, har tara. Da sun cika 10, sai ka dinga bayar kuma da tunkiya guda biyu. Daga nan har zuwa 14, za ka dinga ba da tunkiya guda biyu duk shekara. Idan sun kai 15, to sai ka dinga ba da tunkiya ko rago guda uku, ko akuya ko ɗan akuya ƙwaya uku. Haka za ka yi ta bayar har sun kai 20, har sun kai 19. Suna cika 20, to sai ka dinga bayar da tunkiya ko rago guda huɗu. To daga naka za ka taɓa har su kai 24. Da sun kai 25, to sai kuma ka koma zakkar asali, sai ka dinga ba da raƙumi guda ɗaya. Saɓanin saniya, saniya ita sai kana da ƙwaya 30 ma za ka fara zakkar. Shi kuwa raƙumi daga ƙwaya 5 zakka take fara hawa kan mutum. Shi kuwa wato saniya sai ka ta kai 30. In kana da saniya 28 ko 29, duk shekara an ka ƙirga 29 ce, to babu zakka a ciki har sai sanda ta kai 30, sannan ne za a fara fidda guda ɗaya. Za mu ji shekarun wacce za a fitar da kuma kamarta. To haka nan shi kuma rago ko akuya ko ɗan akuya, tumaki da awaki, zakkarsu ba ta zama wajibi akan mutum sai sun kai 40. Idan ƙwaya 39 kake da shi, ɗaya bai cika ba, to babu zakka a kanka sai ranar da ɗayan nan ya cika. Ko da kwa da ɗan da aka haifa ne, wato ɗan ƙarami aka haifa, cika shekara ta cika da shi suka kai 40, to sai a bayar da guda ɗaya. Shi ma za a faɗi shekarun wanda za a bayar. To haka nan hatsi, sai faɗi na biyu: walaysa fi ma duna khamsa awaqin sadaqa. Hakanan kuma babu zakka a cikin abin da ya zafi azurfa har sai ta kai khamsu awaqin, sai ta kai uqiya 5. Ita sai ta kai uqiya 5 sannan za a fara fidda zakka, sai ta kai 200 kenan. Shi kuma saɓanin dinari ƙwaya 20 ne a ma'auninsa, in ya kai 20 to sai a fara fidda zakka. Ita kuma wannan sai ta kai 200 sannan za a fara fidda zakka. Walaysa fi ma duna khamsa awsuqin sadaqa. Shi kuma hatsi, gero ko dawa ko masara ko shinkafa ko acca ko maiwa ko iburo ko wake ko alkama, to duk waɗannan su ko ba za a yi zakka kowane ɗaya daga cikinsu ba sai ya kai kwano 300. In ya kai kwano 300 shine ausuki 5. Kowane ausuk yana da wasaƙi yana ɗaukan kwano kwano 60. Shi kuma kowane kwano ɗaya sai ka cika tafukan hannunka guda huɗu, shi zai baka kwano ɗaya. Ka gane? To kwano kuma shi irinsa guda 60, kwanon ruwan sha, kwanon da ake cewa kwanon shan ruwa, to irinsa sai an cika guda 60 zai ba da ausaki ɗaya. Shi kuma ausakin sai ya kai 5, 60 sau 5 kuma 300. To da haka sai ya zama abin da za ka fitarwa da zakka shine sai ya kai kwano 300, sai ka ba da 1 bisa 10, shine kwano 30. Kaga kana da kwano 270, talakawa kuma sai ka raba musu kwano 30. In kuma noman na rani kai ban ruwan da kanka, to sai a rage maka, sai ka bayar da, maimakon ka bayar da 1 bisa 10, sai ka bayar da 1 bisa 20. Maimakon kwano 30 sai ka ba da kwano 15, saboda kai ma ka sha wahala wajen ban ruwa, to sai aka rage maka yawan zakkar. Saɓanin wanda Allah ya zubo da ruwan, ko zuwa kai bakin teku ka shuka, ruwan kawai zuwa yake yana shiga ƙarƙashi, ko ka je guri mai danshi ka shuka, ba kai wahalar ban ruwa ba, to wannan sai ka ba da 1 over 10, wancan kuma sai ka ba da 1 over 20. To shine kenan abubuwan da ake wa zakka, in muka dunkule su za mu ga sun kai guda 10.
Duk ragowar abubuwan da suka zo ana auna su ne da waɗancan ƙwaya 10 ɗin. Akwai ƙarafa guda biyu, akwai dabbobi guda huɗu, akwai kuma tsiro guda biyu, akwai kuma ɗan itace guda biyu. In ka riƙe waɗannan, to su ne ma'aunin zakka, su nassi ya zo ƙarara a kansu. Da su ake auna duk abin da babu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma babu a yankinsa, ko kuma babu a gurinsa, ko ba shi ne abubuwan da suke amfani da shi a wannan yankunan ba, wanda bai zo a cikin nassi ba, to za ka ga ya yi kama da ɗaya waɗannan abubuwan guda 10 ne. Ƙarafa biyu shine zinare da azurfa. Waɗannan suna da ƙima ko ina a duniya. Ba inda za ka je ka ga ba a ganin ƙimar dinare, kama an haɗa baki. Duk duniya dinare yana da ƙima, duk duniya azurfa tana da ƙima. Shi sa da ita ake ado da ita, ita ba ci ake ba, sha ake ba, amma sai ɗan karen tsada. Kuma mafi yawa mata suka fi yin kwalliya da ita. To zinare da azurfa su ne ƙarafan da ba a san tun wane lokaci Allah ya nuna wa ɗan adam ƙimar zinare, ya nuna masa ƙimar azurfa, har ya mai da su kuɗin kashewa ba. Ba wanda ya san wannan zamanin ko lokacin, sai dai shaci faɗi. Amma Allah shi ya san hikimar da ta sa ya cusa wa ɗan adam ganin ƙimar gwal da ganin ƙimar azurfa, har aka mai da su kuɗin da za ka iya bayarwa a baka rago, a baka sa, a baka gida, a baka mota. Daga baya kuma aka zo aka mai da su ma takaddu, sai ka zaro takarda a jihunka ka ba mutum kuma ya baka abinci. Ka zaro takarda a jihunka ka ba mutum ya baka gida, ya baka mota, duk da waɗannan takaddun. Ka gani kimanta daga ƙimar gwal aka fitar da ƙimar takaddun su ma. To su ne ƙarafa guda biyu, wallazina yakanizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi azabin alim. Duk wanda ya taskace gwal ko abin da yake da kima kamar takaddun zamanin nan, auraqun naqdiya, ko kuma ya taskace azurfa ya ki ba da zakka, Allah ya ce kai masa bishara sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Duk wanda ya ƙi fidda zakka, Allah ya ce ka gaya ma haɗuwar mu da shi ba za ta yi kyau ba. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukuwa biha jubahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizuna. Allah ce ranar da ake musu lalas da kuɗin da suka tara, yuhuma alaiha fi nari jahannam, sai a sa kuɗin sai yayi jajajir, sai a manna wa mutum a jiki, sai ya huce, sai a sake cire shi a sa a wuta. Kamar ka ce ana masa guga kenan da su. Dama ake kiran dutsen guga mikiwa, haka ake kiran dutsen guga da Larabci, mikiwa, saboda sai yayi zafi sai ka goge kayanka. To shi ma sai ya ɗau zafi ya je ƙarshe ɗin nan sai a Nana wa mutum sai ya huce. Fi nari jahannam kuma za a yi wannan aikin a jahannama ne. Fatukuwa biha jubahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, a dasa maka a goshi, a dasa wa mutum a kuyaɓinsa, a dasa masa a gadon ba. Ana cewa haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskace, kuka ɓoye, kuka ajiye, kuka ƙi fitar da haƙƙin Allah. Fa zuqu, ku ɗanɗana kuɗanku, ma kuntum takanizuna, abin da kuka dinga taskacewa kuna ɓoyewa, kun ƙi ku fitar da haƙƙin Allah. Saboda Allah ta'ala ya san ɗan adam da bala'in son kuɗi, da bala'in rowa. Idan ba a yi masa haka ba sai ya ƙi fidda zakkar. Kuma zakkan nan tana taimakawa wajen samun tsaro da zaman lafiya da kuma fita daga cikin talauci da yunwa. Idan aka fidda zakka yadda Allah ya ce, ba wanda zai ce yana jin yunwa a karamakallah. Saboda in kaga wani yana jin yunwa, har yunwa ta kashe shi, to tsarin da Allah ya ajiye game da kuɗi aka lalata ko aka ƙibi. Amma yanzu duk mai biliyan 1 ya fidda miliyan 25, ya ce gashi a rabawa mutum 25, kowa a bashi miliyan 1. Mai cefane ya je yi, mai biyan haya ije yi, mai juyawa ije yi, mai aurar da yasa ije yi, mai na gyaran gidansa ije yi, mai magani ije yi. A bashi miliyan ɗayansa, a bashi yanci ya je abin da ya ga dama da ita. Mutum 25. Sai aka samu wani kuma yana da miliyan 1000, yana da miliyan 1000, Shine biliyan ɗin ko? To wani kuma ai biliyan 1000 yake da shi, 1 trillion. Kaga zai fitar da biliyan 25 zai fitar. Ya fitar da biliyan 25. Na'am? Akwai masu kuɗi ya kara makalla. Yawwa. To tun daga miliyan 1, misali a ce zakka ta fara daga miliyan 1, duk mai miliyan 1 fitar da 25,000, ka ba maƙocinka 25,000. Duk miliyan 1 a fitar da 25,000. Mai miliyan 2 ya fitar da miliyan 50. Mai 50,000 kai. Mai miliyan 4 ya fitar da 100,000. Mai miliyan 10 ya fitar da 250,000. Ana fitarwa kaɗan kaɗan, wancan ya ba wancan, wancan ya ba wancan. Wani ka ba shi juyawa zai, sai ka ga kafin shekara shi ma ya ɗaga. Wani ka ba shi ‘yan larurarsa ce ya kau, gidansa zai gyara, katangarsa ta karkace, ko kwanansa yana zuba, ko ‘yarsa ta isa aure ba abin aure, ko biya kuɗinsa ‘ya'yan makaranta, ko magani ne ba shi da lafiya, ka dai ware masa wata matsala da take damunsa. To ba dole a zauna lafiya ba. Shi yasa Allah ya ce wanda ya ƙi yin zakka za mu haɗu da shi, kuma haɗuwar a jahannama za a haɗu, ba wai abin nan ba. Shi yasa Imam Malik ya fara da wannan hadisi. Wa haddathani an Malikin an Muhammad bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'at al-Ansari ثم المازني عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة. Abin da bai kai ausuki 5 ba na dabino, to babu zakka a ciki. Ma'ana abu 10 nan nawa muka faɗa? Mun faɗi biyu ko, zinare da azurfa. To sai kuma tsiro guda biyu. Tsiro guda biyu shine sha'ir da alkama. Su ne tsiro guda biyu. Su suka shahara a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka faɗe su, ba a faɗi gero da dawa da shinkafa da masara da wake, duka waɗannan ba a faɗe su a hadisi ba, amma sun yi kama da waɗanda aka faɗa, sai aka riskar da su. Sannan sai aka faɗi kuma inibi da dabino. Su kuma inibi da dabino sun yi kama da 'yan itacen da suke karɓan ajiya. Duk wani ɗan itace da za ka iya aje shi ya zama abincin yau da gobe, to shi kuma ya yi kama da dabino, ya yi kama da inibi. Ana cin busasshensa, ana cin ɗanyensa, na'am? Ana cinsa kuma buraburan sama. To sai kaga guda huɗu kenan, ka haɗa da waɗancan ya zama shida. To sai kuma dabbobi, akwai shanu. In an ce shanu, sa da saniya kenan. In an ce raƙuma, raƙumi da raƙuma. In an ce awaki, ana nufin ɗan akuya ko akuya da bunsuru. In an ce kuma tumaki, ana nufin rago da tunkiya. Kaga waɗannan nau'i takwas masu jinsi huɗu. Kun ka haɗa ɓangaren abu masu rai, ka fidda guda huɗu masu nau'i takwas. Sannan ɓangaren 'yan itace ka fidda biyu, ɓangaren tsiro ka fidda biyu, in ka haɗa takwas. Ɓangaren ƙarafa ka fidda biyu, zinare da azurfa. To waɗannan abubuwan guda 10 su ne a nassi, su za mu ta gani a cikin littattafai. Ba za mu ga shinkafa ba, ba za mu ga masara ko gero ko dawa ba, duk a nassin hadisi babu. Amma me yasa ake fitarwa da shinkafa da gero da masara? Saboda kamar su ɗaya da sha'ir da kuma alkama, layin su ɗaya. Shine kullu ma yuzanu wa yuddakaru wa yuqtatu. Yuzanu, ana auna shi da awon nauyi, ko ana auna shi da yawa. Wa yuddakaru kuma ana ajiye shi bai lalace ba. Wa yuqtatu kuma yana zama abincin yau da gobe. To kaga ya shiga zakka kenan. Shi yasa 'ya'yan itace waɗanda ba waɗannan ba su ba su shiga ba. Yanzu za a iya cewa abincinka shine ayaba, da ita kake breakfast, da ita kake dinner, da ita kake lunch. Zai yiwu a ka shekara kana cin ayaba? Ko a ce kaza ce abincinka na karin kumallo na rana, kawai kaza kawai za a yi ta kawo maka. Kai kanka za ka ga wata an kawo sai ka ture ta saboda ta ginshe ka.
Wannan ɗan abu ne da ya fi a jefa ma cinya ɗaya ko fuka-fuki ɗaya ba ko wuya ya ishe ka. A gani ɗan yanka ɗaya aka jefa maka yanka biyu dai ɗan yi zaƙi shikenan. In ma babu sai a sa wake, in babu a sa kalwa, na'am, ko a ɗan sa manda, ko a ɗan barbaɗa gishiri, a dai samu dai a ci. Shi ne ga suna abubuwa da yawa iyayenmu duk sun san dabarun da suke miya ta zaƙi tun ba a zo irin wannan yanayin ba. Walaysa fi ma duna khamsa awaqiyya min alwariqi sadaqa. Hakanan abin da bai kai awaqiya ba, wato na jam'u uqiya ne na wato azurfa, shi ma babu sadaka sai ya kai wannan adadin. Walaysa fi ma duna khamsi zawdin min al-ibli sadaqa. Hakanan kuma raƙumi. Kaga a nan ba a ma faɗi saniya ba ko ba a faɗi dinare ba, amma duka bayaninsu yana zuwa. Wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Umar ibn Abdul Aziz kataba ila amilihi. Umar dan Abdul Aziz lokacin yana shugaban ƙasa sai ya rubuta wa gwamnansa ala Dimashqa. Shi gwamnan nasa shi ke kula da yankin Dimashq. Ya rubuta masa fi sadaqati game da zakka, ya ce innama sadaqatu fil harthi, ita zakka tana shiga kayan noma, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Wal aini kuma na tana shiga tsabar kuɗi, tsabar kuɗi tana shiga ciki. Wal mashiyati kuma tana shiga dabbobi da ake kiwatawa wanda ake mai da su abincin yau da gobe. Qala Malikun wala takunu sadaqatu illa fi thalathati ashiya'a. Ita zakka ba ta shiga sai cikin abubuwan nan guda uku, su ne muka fasa su suka zama guda 10. In ka ce fil harthi shine muka faɗi shinka, muka faɗi inibi da dabino da sha'ir da alkama. Wal aini shine muka ce zinare da azurfa. Wal mashiyati muka ce shanu da tumaki da awaki da raƙuma. To kaga su ne ukun a haɗe muka mai da su, muka fasa su suka koma guda 10, kuma ƙarƙashinsu ake fasa su har su tafi adadi mai yawa. Abinda malam bai ba shine me ma'anan zakka. Zakka a tsagwaron harshen Larabci, in an ce zakka me ake nufi? Ma'anarta shine at-taharatu, tsarki. Idan mutum ya fidda zakka to ya tsarkake zuciyarsa daga rowa, ya tsarkake dukiyarsa daga datti da ƙazanta. Shi sa ko baka fidda zakka ba sai ta fidda kanta. Kana nan wata asara za ta zo daidai zakkar ko sama da zakkan ma. Ka ƙi fitar da 1 bisa 40, kana da miliyan 1, ka ƙi fitar da 25,000, to sai wata asara ta zo ta ci 500. Ina lada yake kuma? Tunda shi yasa taharatu khudh min amwalin sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Sannan zakka ta zo da ma'anan nama'u, annama'u ƙaruwa. Wato mutum yana zakka yana ƙara bunƙasa dukiyar. Ma na ƙasan min malin sadaka. Annabi alaihi sai ta ba yadda za a yi kana zakka ko kana sadaka ko kana kyauta ko kana alheri a ce dukiyarka ta koma baya, babu. Abin mamaki kuma wanda suka fi alheri su suka fi kuɗi. Arzikinsu ya fi. To marwatan ma ya san su? Masu arzikin, masu wadatar, wancan ya ba wancan gida, ya ba wancan mota, ya ba wancan ragon suna, ya ba wancan jari, ya taimaka wancan da fili, ya to su ne suke yin arziki kuma. To kun ga wani abu na Allah. Wal baraka, sannan kuma fidda zakka tana nufin albarka. Idan ka fitar da zakka sai Allah ya abinka albarka. Sannan takan zo da ma'ana almadah, yabo. Fala tuzakku anfusakum, kar ku yabi kanku, kar ku zuga kanku. To sannan kenan annama'u wa ziyaratu, ana cewa zakar zar'u, dan itace ya ɗaga ko ya tashi ko ya fito ko tsiro ya nuna ko ya yi sama. Izana ma wa zada, idan yana ƙaruwa. To kun ga ashe kenan ma'anan zakka shine ma'anan ko dai ta zo da tsarki, ko ta zo da ƙaruwa, ko ta zo da albarka, ko ta zo da yabo. Takan zo da ma'anar salah, gyara nagari.
Wanda yake cewa fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Muna nufin Allah ya musanya musu wanda yafi wannan ɗan nasu alheri wajen nagarta, kuma wanda yafi kusa ga rahama. A fassarar malamai kuma in an ce me zakka, to ana mata ma'ana a ce abinda zakka take nufi shine wani haƙƙi na Allah wanda za a fitar domin neman shiga a gurin Allah subhanahu wataala. At-ta'abbudu, sai ka ce wata bauta ce, bi ikhraji juz'in wajibin shar'an, ta hanyar fidda wani juz'i. Juz'i fa aka ce ɗan kaɗan, khuz min amwalihim, kaɗan ba da yawa ba. Da haka at-ta'abbudu lillahi bi ikhraji juz'in wajibin shar'an, a fitar da wani ɗan juz'i a dukiyarka na shari'a wajibi, fi malin mu'ayyan, ba kuma kowane kuɗi ba. Ku duba Allah cikin rahamarsa. Yanzu ka zo ka dankara gida na miliyan 100, to shi baya cikin zakka, ba za a dinga wa gidan zakka ba. Ka sai mota ta miliyan 50, to ba za a dinga wa motar zakka ba. Ka zuba kayan alatu a gidanka na miliyan 100, to wannan miliyan 250 tsakanin motarka da gidanka da waye, in aka tashi zakka ba sa ciki. Ba za a ce duk shekara gidan nan da kake ciki sai an masa kima an masa zakka ba, ko motar nan da kake hawa sai an mata kima an mata zakka ba, ko kayan gidanka sai an musu kima ba. Waɗannan su an ban maka. Kuɗin dai waɗannan dai da ake fita ake juyawa a kasuwa, kansu za a dawo. Ga ashe zakka, wanda duk yake zakka rabo ne ba shi da shi. Fi malin mu'ayyan, a cikin wani kuɗi sanannu, li ta'ifatin, wato ga wata ɓangare ko wata jama'a da za a bawa zakkar, ita ma an faɗe ta, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin aw jihatin makhsusa, ko wani ɓangare keɓantacce cewa ga waɗanda za a ba zakka ɗin nan kenan. Kun ga ashe kenan zakka at-ta'abbudu lillahi bi ikhraji haqqin wajibin makhsusin shar'an, bauta wa Allah, dan tunda bauta, yin zakka ai bauta ne, bauta wa Allah ta hanyar fitar da wani haƙƙi da ke wajibi keɓantacce kuma a shar'ance, min malin makhsusin, a wata dukiya keɓantacciya, fi waqtin makhsusin, a wani keɓantaccen lokaci, li ta'ifatin makhsusatin, ga wata jama'a keɓantacciya, bi shuruɗin makhsusa, da wasu ƙa'idodi da wasu sharuɗa keɓantattu. Kenan zakka ba wani, amma kuma haƙƙi gyara da zaman lafiya da tsaro da talauci da za ta kawar da laifuffuka da za ta kawar, domin wasu laifuffukan abin da ke jawo su ma talauci ne wallahi. Talauci. Ka samu yarinya tana barna, in ka tambaye ta tace da wannan barnar take ci da kanta da iyayenta. Kuma in ka bincika ka ga haka ne. Ka bincika ka ga haka ne. To in kana son ka ware wannan, ɗaure ta za ka yi? Ya za ka yi? Kawo wani jari za ka yi ka bata, kai mata nasiha ta je ta dinga juyawa. Ba ku ga ɓarawo da karuwa ko da mai kuɗi marowaci, kuɗin zakka ya gyara su ba? Wani mutum da ya ce sai na yi sadaka ga Allah kuma a ɓoye, ba wanda ya sani sai Allah. Sai ya ɗauki hamshaƙan kuɗi ya fidda zakka, ya tafi cikin duhun dare, sai ya gamu da ɓarawo, ɓarawon ya fito sata, sai kawai ya danƙa ma ɓarawon kuɗin. Ɓarawo ya mamaki, shi da ke zuwa ya fasa gida ya ɗauka, yau gashi an zo an danƙara masa kuɗin da suka fi ƙarfin wanda zai je ya sato. Sai sanar da jama'a, ka a gani da kuɗi a ɗauka sata ne, wallahi wani ne je ya danƙara mun kuɗi. Shi da ya san shi ya bayar, sai ya ji ana tawa ɓarawo murna, an danƙara ɓarawo kuɗi. Wasu kuma suna cewa lalle mutumin nan wani irin mutum ne, ka rasa wanda za ka ba kuɗi sai ɓarawo. Ana ta surutu a gari. Shi kuma ba a san shi ya bayar ba, ko baya so a san shi ya bayar. Sai tashi ya ce, Allah, ni dai na yi niyya in bayar da kuɗin nan ga wanda yake mutumin arziki wanda zai amfana da kuɗin nan, amma ga sun faɗa hannun ɓarawo. To insha Allah zan sake fidda wasu. Yana kamar yayi asarar kuɗin tunda sun faɗa hannun ɓarawo. Sai sake fidda kuɗi maƙudai, ya fita da daddare yana yawon neman wanda zai ba.
Sai suka kibis da karuwa. Sai ya ɗauki waɗannan maƙudan kuɗi ya danƙara ya ba karuwa. Karuwa ta ce, jama'a ku ji labari, wallahi jiya an ban kuɗi. Aka dinga taya ta murna, wasu kuma suna ta tsaki. Oh, wannan wani irin mutum ne, ka rasa wanda za ka ba kuɗi, ga almajirai ga malamai, sai ka ba karuwa kuɗi. Aka yi ta surutu. Shi dai da ya bayar bai ce shi ba ne, amma ya je gaya wa Allah, ya ce Allah, ni fa wannan kuɗi kaga kuma sun faɗa hannun karuwa Allah. Sai ce gobe za a sake. Ya sake ƙirgo wasu maƙudan kuɗin, ya sake fita da daddare yana yawon wanda zai ba. Sai suka yi kicibis da wani mutum, to bai san waye ba. Sai ya ɗauki wannan kuɗi ya bashi. Ashe mai kuɗi ne, wataƙila ma ya fi shi kuɗi. Sai mai kuɗi ya ce, jama'a wallahi ni mai kuɗi, ni kaina ya ban kuɗi. Me aka kenan an ba mai kuɗi kuɗi? Abin ya dame shi, yana kamar Allah bai karɓi wannan aikin nasa ba. Na farko ya ba ɓarawo, na biyu ya ba karuwa, na uku ya ba mai kuɗi. Sai ga dukiyarsa duk ta faɗa hannun da ba haka ya kamata ba. Da ya kwanta bacci sai aka kimsa masa cewa Allah ya karɓi wannan sadaka taka, Allah ya karɓa duka. Ɓarawon da ka ba ya gyaru yanzu, sakamakon kuɗinka ya gyaru, ya kama kasuwanci, ya daina sata. Kuɗi sun yi amfani ko ba su yi ba? Sun ceci ɓarawo daga sata. Ya ce wannan karuwa da ka ba, ita ma abin duniya ne ya shigar da ita, talauci ne ya shigar da ita karuwancin. Yanzu wannan kuɗi da ka bata ta gyaru, ta zama mutuniyar arziki, ta samu jari, ta kama sana'a, ta daina karuwanci. Kuɗi sun yi amfani ko ba su yi ba? Wannan mai kuɗin da ka ba kuma mugun matsolaci ne, mai hannun 'yan damba ne. Yanzu wannan kuɗi da ka bashi ya canza masa ra'ayi, ya ga ashe akwai wanda zai iya ɗaukan kuɗi haka maƙudai, zunzurutun kuɗi ya bayar da kuma bai san ka ba. Shi ma yanzu ya koyi kyauta, yana nan yana ta kyauta. Kuɗinsa ya yi amfani ko bai ba? To kun ga kuɗi ya yi albarka. To shi yasa wani abin da za ka yi saboda Allah, shi kuma Allah sai ya gyara zuciyar wanda ka ba, sai ya amfana da abu. To sannan ana kiranta sadaka, a ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Akwai waɗanda suke maka zumɗe akan al'amarin sadaka. Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Allah ce karɓi daga dukiyarsu sadaka. Tudahhiruhum, kana tsarkake su, wa tuzakkihim, kana tsaftace su, biha da ita, wa salli alaihim, kuma kowa ya kawo zakka ka ce Allah ya karɓa, Allah ya maka gafara, Allah ya maka gafara, Allah ya yafe maka. Ga daɗin kafin da haƙƙin Allah ka samu, ka sauke nauyi, ga kuma yarda Allah da zaka samu, ga aljanna, kuma ga addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce inna salataka, addu'arka, sakanun lahum, nutsuwa ce da kwanciyar hankali. Duk wanda annabi ya ce Allahumma salli alaihi, salli ala wani, to ai kai ka tsallake. Wallahu samiyun alim. Sana Allah ce innamas sadaqatu, ba wai zakka in ka fitar kai zaka je kai yadda ka ga dama ba. Allah ya ce ita zakka lil fuqara'i, a nemo talaka, ga sunan ko burjik. Lil fuqara'i, Allah ya ce a nemo fakirai, su nake so a ba zakka. Wal masakin, da talakawa, Allah ya ce su nake so a ba zakka. Aka ce to me bambanci tsakanin fakiri da miskini? Malamai sun yi dogon bayani. Wasu ce a fakiri ya fi miskini, wasu ce miskini ya fi fakiri, wasu ka ce a wanda Allah ya fara da shi shi ya fi matsala. Fakiri nan, fakiri shine wanda aka ce ba shi da cin yau balle na gobe. Shi ko miskini akwai abin amma bai da yawa. Shi sa za ka ga annabi ya ce Allahumma hayini miskinan wa amitini miskinan wa hashini fi zumratil masakin wa hubbal masakin. Shi ko fakiri minal faqar, ya bushe da yawa. Allah ya ce a fara ɗaga martaba waɗannan biyun, a taimaki fakiri, a taimaki miskini. Wal amilina alaiha, saboda 'yan sa ido, Allah ya ce masu raba zakkar su ma a sallame su. Don an ce ka karɓo kuɗi can, ka kai can, ka karɓo can, ka kai can, in ba a ce ga naka ba, to zuciyarka tana iya cewa dinga ragewa.
Saboda Allah ya san kuɗi suna wucewa ta hannunka, kai ma matsala za su zame maka, sai Allah ya ce kai ma a sallame ka. In an sai a ce to ku da za ku raba zakkar ga naku kasan, ku ji daɗin rabawa. Isa duk sanda za ka aiki ɗan aike to fara sallamarsa. Yauwa. In baka sallame shi ba to za a samu matsala. To sai Allah ya ce na uku, wal amilina alaiha, masu aikin rabon zakkar. Kashi na huɗu, wal mu'allafati qulubuhum. Allah ya ce da waɗanda ake lallashin zuciyarsu. To su waye? Anan an kasa su kusan kashi huɗu. Wanda ake lallashin zuciyarsa ko yana cikin musulunci ne ko yana waje. Yana cikin musulunci amma yana kan katanga. Ko wanda ya taɓa yin test ya ce, malam ka taimaka min, wallahi in ba aka bar da zan yi. Ka gona dole a kira shi a waya a ji me ya faru. Ba mu san me yasa yake so ya ridda ba. Talauci ne talauci, in ka yi ridda sai ka yi arziki. Ban da tsiyarsa. Kuma musulunci ne kake wa? Tsakaninka da Allah kake yi. In ka yi ridda ma wataƙila sai talaucin ya ƙaru. Su waɗanda suka yi riddan duk masu arziki ne? Akwai wani addini da zai ce duk mabiyansa masu arziki ne? To, in ka ba addini dan Allah ko dan baka da wani abu, kai kai wa kanka asara. To shine mu'allafatu qulubu, waɗanda suna ciki amma an ga sun fara rauni na suna yunƙurin fita, ko kuma suna waje an ga akwai alamar idan aka tallafe su za su shigo. Shi wannan ya fara rauni a musuluncin yana ƙoƙarin fita, shi kuma wancan ya yi rauni a kafircin yana ƙoƙarin shigowa. To kaga kowanne wanda zai fita a tallafe shi don kai ya fita, wanda zai shigo a tallafo shi ya shigo. Wanda ke kan katanga a yi ƙoƙari ya duro nan, kai ya dira can. To wannan bodar duk mu'allafat qulubun suna nan tsakanin nan da nan. Da kuma waɗanda ake tsoron sharrinsu, su kuma ba musulunta za su yi ba, amma an sallame su ana zaman lafiya da su. In aka bar su da talauci to sai su shiga su ta sace-sace da buge-buge da ɗauke-ɗauke da kaza, to su ma sai a dinga ɗan yaga musu wani abu don a zauna lafiya da su. To su ma suna cin mu'allafatu qulubun, ga su nan da yawa dai. Wa fir riqab, Allah baya son a ci gaba da bautar da mutane. Sai Allah ya ce na biyar, duk inda aka ga bawa a ɗauki kuɗin zakka a fanso shi. Allah baya son wani ya ce wani bawansa ne, ka dinga bautar da mutane. Allah yana son ‘yanci. Abu na farko da Allah ya fara kafawa shine samawa kowa ‘yanci. Ya ce wa riqabi, duk wanda ake mukatab ne ko mudabbar ne ko kowane irin bawa ne, ya je samu mai gidansa ya ce dan Allah ni ina son in samu ‘yanci, ya ce to ban miliyan 5. Sai ya zo wajen zakka ya ce mai gidana ya ce a kawo miliyan 5 zai ‘yanta ni. Sai a ɗauka a bashi, sai a bashi takarda an ‘yanta shi ya je ya bauta wa Allah. Allah yana son a ‘yantar da mutane da kuɗin zakka. Kashi na biyar. Wal garimina, duk matsalar duniya fa a nan take. Allah diya ware ta da wanda ya ci bashi. Bashi ka kasa biya. Bashi. Wani yana take cewa bashi hanji. Bashi musifa ne mala. Shi sa annabi yake neman tsari da bashi. Min galibati daini wa qahrir rijali min al ma'thami wal maghrami. Nana Aisha ta ce ya Rasulullah, me yasa kake yawan addu'a kullum kullum Allah ya tsare ka da bashi? Yace duk wanda ya ci bashi sai yayi alƙawari ya karya, sai yayi magana yayi ƙarya. Tsakaninka da mai bin ka bashi akwai gaskiya? Duk sanda kuka yi waya, yaya kuɗi na? Alhaji, assalamu alaikum. Wallahi to ai ba ma na garin, kuma ƙarya kake, kana garin. Ai jiya ma na buga masu uku ban same ka, kuma ƙarya kake yi. Ana na ana ƙoƙarin tarawa, ƙarya kake yi, ba wani ƙoƙarin tarawa ba, yau ma abin da za a ci babu. Amma kana ƙoƙarin gamsar da in ka gan shi ka saki fuska, kai murmushi, kai dariya, ba ka da daraja ne. Kaga wanda yake binka bai sai ka duk ka rikice. Shi yasa malikiya malam akwai ilimi a malikiya. Suka ce wanda ya ci bashi ya rasa kuɗin biya kuma ya tabbatar mai bashin nan yana neman sa ruwa a jallo, to kai ya bari su haɗu. Ai ta wasan ɓuya. Sai ya ce to na gano, ai tunda musulmi ne dole ya zo juma'a, bari in je in jira shi a ran juma'a. Suka ce kakka je juma'ar. Kai, ka ji Malikawa malam. Suka ce kakka je, in dai juma'a ita kenan a garin.
To kaka je juma'a. Cikin mai Ashimawu ya kawo dalilan da ke sa kaka je juma'a. Akwai wanda ake son a ci mutuncinsa akan harkar bashi. Suka ce kawai kai azahar a gida, ba sai ya ganka ba. Ya zo ya bincika, ya duba gaba yamma, ana huɗu ba yana lalleka da shi da police da waye, ba hango ka ba. Kana gida kayi azahar, ka kama zikiri. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Kana ta lazimi. Malam, wani ya buga min waya ne ya ce, "Malam, na ga aya." Yace tunda ka faɗi addu'an nan, malam, ya ce wallahi da na shiga damuwa, na shiga kunci akan harkar bashi. Wallahi da na ta yin addu'an nan, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka, ya ce na dinga wuridinta. Yace wallahi malam, na ga aya, yanzu duk bashi na na biya kaf, kuma na samu wadatar da baya mi bi na bashi yanzu. Ce na ga mu'ujizar addu'a. Haka wani ya kira ni ya ce shi kuma addu'ar da ka faɗa, la ilaha illallahu al-azim al-halim, la ilaha illallahu rabbul arshil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yace ni kuma na ga amsawa a wannan addu'ar. Yace har na koya abokina. Yace shi kuma abokina sai ya zama matarsa ta zo haihuwa. Haihuwa kuma aka nuna ba za ta yiwu ta haihu da kanta ba, sai an mata operation. Da haka ana buƙatar kuɗi kaza, ana buƙatar kuɗi lokacin operation da kuɗi bayan operation. Shi ko bai da waɗannan kuɗin. Yace da aka yi sallah asuba aka bar shi a masallaci. Yace sai da yayi dubu yana zo yana, "Allah, ka fa san halin da nake ciki." In yayi yayi yayi, sai ce, "Allah, ka san halin da nake ciki." Yace wallahi mala, abun mamaki, shi yasa na bugo waya in gaya maka. Wallahi yana koma gida sai tarar da ita kawai da jariri a hannu ta haihu. Kawai da jariri a hannu ta haihuwa, an gama komai, kawai an riƙe jariri ana ba shi nono. Yace ke? Ta ce eh. Lafiya lau, babu wani abu. Allah ya nuna masa shi Allah ne. Shi yasa ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. In za ku gaya wa Allah bukatu, ku gaya masa da sakakkiyar zuciya, ba shakka, ba kokwanto. Kawai tunda dai mun san Allah mai kirki ne, Allah mai arziki ne, Allah ba mai rowa ba ne, Allah mai bayarwa ne, mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin kai ne, alwahabu ne, arra'ufu ne, arrahimu ne, arrahmanu ne, alwahabu ne, allatifu ne. To zai zo maka da abu mamaki. Zai ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah yana bawa kowa bukatarsa, amma mutukar bai ce na gaji ba. Malam ya ajal ya kudu qad da'autu, qad da'autu, qad da'autu, falam yustajab li. Na roƙan, na roƙan, na roƙan, na ji shiru. To sai a ƙyale ka kai ta jin shiru, saboda me? Ka muna wa Allah zato. Yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya. Amma ana inna dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakara. Yadda ka ɗauke ni, to kakan tafi ƙofar gidan wani, me kai ka? Ba kyautata zato ba cewa ko zai baka. To yanzu Allah zaka wa ka kyautata wa wani ɗan adam zato, har ka je gidansa kana roƙonsa, ka kasa kyautata wanda ya halicce ka zato. To wannan mummunan zaton duk yake mai da mu ba. Mutum ya ce to ko zai bani ko kaga ka ma lalata abin, ka lalata abin. To saboda haka sai aka kalli waɗannan walgarimina wanda bashi ya hau kansu. Wato an ce garim ya riga ya nutsu a cikin bashi. Wa fi sabilillah, Allah ce duk wani abu, duk wata harka ta Allah shine fi sabilillahi. Karantarwa ne, wa'azi ne, masallatai ne, makarantu ne, duk wani abu da zai ɗaukaka addinin Allah. Litakuna kalimatullah hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Man qatala litakuna kalimatullah hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Akwai wa anfiqu fi sabilillah, wa qatilu fi sabilillah, wa jahidu fi sabilillah. Duk wata harka ta Allah a zuba kuɗin anan, ba za a yi asarar su ba. Wa bin sabil, Allah ya ce akwai fa matafiyin da guziri yake yanke masa a hanya, kuma ni na ga irin su da yawa. Ko ba za ka san wannan abin yana da ciwo ba sai ya faru a kanka. Ka sauka a wani gari, ka haɗu da 'yan damfara, su ɗebe ma guziri, su ɗauke ma waya. Na'am? Ko ka sauka a wani gari a ɗauke ma fasfot, ɗauke maka jaka. Ba ka da lamba wanda za ka kira, kuma baka san kowa ba. Nan za ka gane waye wa bani sabili.
Shi yasa Allah ya kira shi ɗan hanya, saboda bai san kowa ba sai hanya. To irin wannan lokacin za ka yi kukan zuci, ka ga ba ma wanda zai gan gaskata kama an gan ka fes cikin kaya masu kyau, kuma an ɗauke ma jaka, an ɗauke ma guzuri, an ɗauke maka passport, an ɗauke maka waya. Nan za ka gane amfanin, za ka gane me yasa Allah ya shigar da Ibnu Sabili. Sai ta faru a kanka ko wani naka da ya taɓa baka labarin irin wannan hatsarin da mutum ya faɗa. He lost his properties. Haffa abin da ake yi, me ake kiransa, har abin da ake yi, ana yin traveling inshora saboda irin wannan. Za ka iya ɓatar da passport ɗinka, ko ka ɓatar da jakarka, ko ka ɓatar da wani documents ɗinka, ka zo ka rasa ba inda za ka, ko baka san kowa ba. Wani yana faruwa a airport, wani ya faru ya sauka a wata ƙasa ko ya sauka a wani gari, kawai shikenan sai ya rasa komai nasa, ko ɓarayi, ko ya ɓata, ko ɓarayi su ɗauki, ko mutum ya haɗu da 'yan fashi a daji su ƙwace masa komai, su ce kama hanya, baka san inda za ka ba. Irin wannan shine Ibnu Sabili. Allah ya ce ka kumanta da shi a cikin kuɗin zakka. Allah da tausayi yake. Duk wato wannan abubuwan guda takwas, duk wata wahala da muke ciki a Najeriya, Allah ya ware ta a cikin takwas ɗin nan. Domin duk wanda ka gani a Najeriya, ko dai fakiri ne, ko miskini ne, ko amilina alaiha ne, ko mu'allafati qulubuhum ne, ko riqabu ne, ko garimi ne. Ai riqabu ma wasu kan sa irin waɗanda barayi suka kama a daji suka ce a kawo kuɗin fansa, wasu kan sa su a cikin wafin riqab, cewa su ma a ba da fansa a karɓo su, kuma a je a karɓo kuɗin fansan da aka ba ɓarayin. Wannan kuma gwamnati ce. In aka kama mutane, suka kama mutum suka ce a biya miliyan 100, sai gwamnati ta kawo miliyan 100 ta baka, ce ba su. Ita kuma ta gama shiri kaf, sai sun karɓi ɗarin, sun sako mutanen da suka kama su, kuma sai a je a ɗauko su su da ɗarin. Tunda mutumin har da zai zo ya karɓi 100, an san da yake ai. Ka gani? Har yana ciniki da tayi da ƙari. Kuɗi ko a kuɗin ai za a iya sa abin da za a ga inda kuɗin suke. Ko wanda ya je kai kuɗin za a iya sa masa abin da wata na'ura da za a ga inda yake. Ko Google Earth ma zai iya haskawa a gama me ake yi ne. Duk waɗannan akwai situation room, za a ga komai. Ana son a yi aiki kawai sai a yi, ba a so kuma sai a ɗan jira. To sauran aikin Allah ko masallatai, makarantu, masu da'awa, motoci, makarantu, kayan yada addini a social media, kyamarori ne, wane ne, gidan talabishin ne, rediyo ne, jaridu ne, masallatai ne, makarantu ne, asibitoci ne, admission ne na karatu, dukka zuba shi fi sabilillah. Sannan kuma bin sabili, duk wanda aka ga zai gaji, ya gaji ko ya faɗo, komai arzikinsa a garinsu, inda ya faɗo wannan situation ɗin, Allah ya ce ku ɗauki zakka na yadda ku bashi. Faridatan min Allah. Allah ya ce wajibi ne fa daga Allah. Yawwa, kakkai wasa da wannan. Wallahu alimun Hakim. Kun ga a nan in muka duba za mu ga Imam Malik bai mana ta'arifin zakka ba, kawai sai ya shiga bayani akan ainihin dukiyan zakkar. Da haka malamai suka zo nan gurin sai su ƙara bayani akan wannan zakka. To sannan ɓangare na biyu da malam bai kawo ba shine wajabcin ina aka samo hujjar cewa zakka wajibi ce a Alƙur'ani, ina hujjar cewa zakka wajibi ce a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina aka samo cewa zakka wajibi ce a ijma'in malamai, wanda da su ake kafa hujja waɗannan abubuwan guda uku cewa in an same su to idan wato mutum bai yi ba. Sai malam ya ce mana an samu gurare guda 27 a cikin Alƙur'ani inda Allah ya haɗa sallah da zakka. Banda inda aka yi zakka, maganar zakka ita kaɗai, sallah da zakka, sallah da zakka, saboda in baka zakka baka sallah, in baka sallah baka zakka. Yasa Allah ya ta gwama su, saboda sallah alaƙarka ce da Allah kai tsaye, zakka alaƙarka ce da bayan Allah kai tsaye. Kuma dama jarabawa ai akwai ibada badaniya, ita ce sallah, akwai ibada maliya, ita ce zakka da sadaka. Wannan jarabawa a kuɗinka aka yi ma, wannan jarabawa a jikinka aka yi ma. Yasa malamai suka ce ka kulle zakka zaka ga akwai zakatun nafs, tsarkake zuciya daga shirka da bid'a da nunkufurci da hassada da keta da mugunta da sharri da sauran munanan abubuwa, shine qad aflaha man zakkaha. Akwai kuma zakkar jiki kamar zakatul fitri, ka ɗauki hatsi kwano ɗaya ka bayar dan Allah ya tsaftace jikinka ya tsare ka daga wuta. Akwai zakatul amwali, Wannan dukiya taka da Allah baka kake sarrafawa, ita ma ka fitar da zakkarta. To an samu ayoyi waɗanda suka zo an haɗa sallah da zakka a guraren Alƙur'ani guda 20 da nawa? Da bakwai. Sannan sai kuma gurare da aka ambaci zakka ɗin ba tare da an haɗa ta da abin nan ba, ba tare da an haɗa ta da sallah ba, shine shi kuma an samu gurare shida. To shine zaka ga Allah Ta'ala ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ku tsaye da sallah, ma'ana ku yi sallah yadda aka sa ku, kuma ku miƙa zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Wannan Suratul Baqara kenan, aya ta 43. To an maimaita Suratul Baqara aya ta 83, wa qulu lin-nasi husnan wa aqimus salata wa atuz zakka. Ku gaya wa mutane magana mai kyau, sannan ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Haka dai Suratul Baqara aya ta 110 ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, abin da kuka gabatar na alkhairi dan kanku ne, za ku same shi a wajen Allah. Allah Ta'ala yana ganin me kuke aikatawa. A dai Suratul Baqara aya ta 177, nan ma Allah Ta'ala ya maganan wato zakka, ya ce wa qamas salata wa ataz zakata wal mufuna bi ahadihim iza ahadu. Nan ma an yi maganan sun tsaya, wato ya yi sallah kuma ya ba da zakka. Haka na da Suratul Baqara aya ta 277 ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haƙiƙa waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi sallah, suka ba da zakka, to ladansu ya tabbata a gurin Allah mahaliccinsu, babu tsoro a gare su kuma ba sa baƙin ciki. A Suratul Nisa aya ta 77, nan ma Allah ta alamta allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zaka. Shin baka yi duba zuwa ga waɗanda aka ce ku riƙe hannayenku, ku tsaye da sallah, wato ku yi sallah kuma ku ba da zakka? 77, Suratul Nisa. Haka na aka maimaita wannan aya ta 162 da aya a cikin dai Suratul Nisa da Allah Ta'ala ce wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanu'tihim ajran azima. Allah yana yaban masu tsaye da sallah da masu miƙa zakka da waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, waɗannan Allah zai ba su ladansu mai girma. A Suratul Ma'ida aya ta 12 lace la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan la ukaffiranna ankum sayyi'atikum. Allah ya ce in kuka tsaye da sallah kuma kuka bayar da zakka, kuka yi imani da manzannina, kuka ƙarfafa su, kuka ba Allah rance-rance mai kyau, to zan kankare muku munanan ayyukanku. Haka dai a Suratul Ma'ida aya ta 55 ya ce allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'una, waɗanda suke yin sallah kuma suke ba da zakka alhalin kuma suna masu miƙa wuya, suna ruku'u. Haka a Suratul Tauba aya ta 5 ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum. Allah ya ce idan suka tuba, suka yi sallah, suka ba da zakka, to ku bar tafarkin su, ba ruwanku da su. Haka a Suratul Tauba dai aya ta 11 ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka yi tuba, suka yi sallah, suka ba da zakka, sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Haka a Suratul Tauba aya ta 18, inna ma ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakka. Allah Ta'ala ce kaɗai wanda yake raya masallatan Allah shine wanda ya imani da Allah da ranar lahira, yana yin sallah kuma yana miƙa zakka. Haka na aje Suratul Tauba aya ta 71, Allah ya ce wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Suna yin sallah, suna ba da zakka, suna yin da'a ga Allah da manzansa, waɗannan su Allah zai ji kansu. 71, Suratul Tauba. A Suratul Maryam aya 31 ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Wato ashe zakka bata fara a zamanin nan ba.
Can ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce Allah ya mun wasiya na yi sallah kuma da ba da zakka mutuƙa ina da rai. Haka nan Allah ya bi Annabi Ismail shi ma cewa yana fitar da zakka. Yace wa kana ya'muru ahlahu bis salatu waz zakati wa kana inda rabbih maradiya. Cikin Suratu Maryam aya ta 55. Haka na Suratul Anbiya Allah ya yabi annabawa ya ce wa auhayna ilaihim fi'ilal khairati wa iqamas salati wa ita'iz zaka wa kanu lana abidina. Allah ta'ala ya ce muka yi musu wahayi zuwa ga annabawa cewa ku aikata duk abin kirki kuma ku yi sallah ku ba da zakka. Suratul Anbiya aya ta 73. Haka na Suratul Hajj aya ta 41 ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Waɗanda in mun ba su mulki a ban ƙasa suka zama shugabanni, to abin da suke fara yi shine a yi sallah, su tabbata ana sallah, kuma su miƙa zakka, kuma su yi umarni da kyakkyawa, su hani da mummuna. To al'amari dai yana hannun Allah gaba ɗaya. To haka nan a cikin Suratul Hajj ɗin da aya ta 78 Allah ya ce faqimus salata wa atasimu billah huwa maulakum. Faqimus salata wa atuz zaka wa atasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man Nasiru. Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, kuma ku yi riko da Allah. Duk abin da ya ce ku yi ku riƙe kankan, domin Allah shine masoyinku, shine majibincinku. Madalla da Allah ya zama majibincinka, ko madalla da Allah ya taimake ka. Sannan Allah ta'ala a cikin Suratul Hajji dai ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa ita'iz zaka, an zikrillahi wa qamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Allah ya bi wasu mazaje ya ce kasuwanci baya ɗauke musu hankali ko siye da siyawa ga barin ambaton Allah da tsaye da sallah da ba da zakka, kuma suna tsoron wata rana da zuciya take jujjuyawa da idanuwa a cikinsa, ido zai zage, zuciya za ta tsorata a cikinsa. Suratul Nur, a cikin Suratul Nur kuma, wannan Suratul Nur kenan aya ta 37. A Suratul Nur kuma aya ta 56, nan ma Allah ta'ala yake cewa waqimus salata wa atuz zakata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Ku yi sallah, ku yi zakka, ku bi manzon Allah domin ku samu rabo. Allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Allah ya ce waɗanda suke sallah suke zakka kuma sun yi imani da ranar lahira. Suratul Naml aya ta 3. Haka na a cikin wato a Suratul Luqman ya ce allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Waɗanda suke tsaye da sallah suke ba da zakka kuma sun sakankance akwai lahira. Shi kansa sakankance akwai lahirin shi ke sa kai abin da ya kamata. Wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Allah ya ce wa matan Annabi alaihi salatu wassalam a Suratul Ahzab da duk ragowar matan duniya aya ta 33, ku tsaye da sallah ku ba da zakka ya ku mata, kuma ku ba Allah da manzansa. Haka a cikin Suratul Mujadala aya ta 13 ya ce fa izlam tafa'alu wa taballahu alaikum fa aqimus salata wa atuz zaka. Idan muku aikata bayar da wannan wato gabaci na abin da kuke bawa kafin ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, an yafe muku kuma kuka tuba, to Allah ya tuba zuwa gare ku, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasanan. Suratul Muzammil nan ma Allah ta'ala ce ku tsaye da sallah ku ba da zakka kuma ku ranta wa Allah rance mai kyau, ma'ana ku ƙara ba da kuɗin ku don taimakon addinin Allah, ba za ku yi asara haka ba. To kaga waɗannan ayoyi ta ƙarshe ta ce Suratul Bayyina aya ta 5, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zaka wa dhalika dinul qayyima. To ko iya nan aka tsaya dai a ce Allah ya faɗa abu sau 27 yana ai sallah ai zakka ai sallah ai zakka ai sallah ai zakka ai sallah, aka taimaka maka haso 27, ai dole ka san cewa lalle zakka in ba a yi ta ba akwai matsala. Kuma yanzu ai ana sallan, zakka ce har yanzu an rasa gane kanta, sabba wasu suna yi, amma da ana yin zakka malam ana fitar da haƙƙin Allah yadda aka ce, wallahi za a samu sauƙi daga talauci. Domin Allah duk irin kukan da ake yi fa har yanzu ba a daina cinye nama a tukuba ba. Duk kukan nan da ake ba inda aka kasa kaza ta kwana. Duk kukan nan da ake babu inda aka kasa motoci ba a sai da su ba. Duk kukan nan da ake yi babu inda gini ya tsaya.
Ba inda tafiye-tafiye zuwa umara, zuwa ƙasashe ya tsaya. Babu wata riga da ba a ɗinkawa, babu wata mota da ba a saya, ba wani gini da ba a yi. Duk tuku ba tsire ya ƙare, kullum aka yanka shanu sai an cinye su. Ashe kaga in kaga talauci wasu yake shafa. To sai Allah ya ce waɗanda su ba sa ciki su taimaka wa waɗanda suke cikin. Ko? Yanzu da ana ta kukan da ranar naje na ga mutane a layin tsire. Nace wallahi wani yana cewa kai ban sa, na ce kaga layin tsire. Wani kuma yanzu shi masarar da zai ce ba shi da ita, amma wani kaga har ma ya ƙoshi yana bin layin tsire. Tsire ana bin layi. Kafin a zo kansa yana ta haɗiyan miyau. A gani? Shanun da ake yanka a batu an dakatar da su, ba sa ƙarewa. Duk inda ake bulo ka je ka tarar, duk inda ake gasa kaji ka je ka tarar. Kullum sai an siyar. Ashe kaga ba kowa ne Allah ya jarabci wasu da samu, ya jarabci wasu da rashi. To sai yake son waɗanda Allah ya ba wannan su taimaka wa waɗanda ba su da shi, sai a zauna lafiya. Amma ba a yi haka ba, kawai kai kace tunda ni na samu na tsira ni da iyalaina da dangina kaɗai, to akwai problem. To shi yasa kun ga ashe zakka za mu bi ta a hankali, domin kuwa bayanan da suke cikinta suna da mahimmanci ko musamman a wannan zamani. So za mu tsaya a nan insha Allahu. Ba mu kawo hadisai ba, muka zo kuma za mu yi shimfiɗa da hadisai da malam ya kawo a nan. Wannan littafi sunansa Az-Zakatu fil Islam fi Daw'il Kitab was Sunna, wanda ya rubuta littafin Hisnul Muslim, shi wannan littafin duka wannan girmansa akan zakka ne kaɗai. Wannan littafin gaba ɗaya bayanin zakka yake yi, shafi kusan sama da 500. Eh? Shafi 100 kusan bakwai ne akan zakka kawai yake magana. Kaga ya faɗaɗa kenan. Muku nan kaga ayan shafuka ne a cikin littafin za a yi maganan zakka. To shi yasa akwai bayanin da malamai suke sai su yi maka ta'arifin zakka lugatan, su yi maka ta'arifin zakka istilahan, su yi maka ta'arifin zakka minal kitabu was sunna wal ijma. Sannan hikimomin bayar da zakka ya kawo guda 43. Insha Allah, Allah ya kai mako mai zuwa za mu kawo fa'idodin da ake samu a cikin al'umma guda 43 idan an fitar da zakka. Domin masu fitarwar su ƙara jin daɗi a ransu cewa alhamdulillahi, wanda ba sa fitarwa kuma su gane amfaninta a kansu su da za su fitar, da amfaninta ga waɗanda za a bawa, da amfaninta ga addini, da kuma amfaninta ga ƙasa, gyaran tattalin arzikin ƙasa da ƙara tsaro da ƙara zaman lafiya. Domin yana jin haushinka, ka gani, sai ka ce masa ungo 50, ba an rage ba, ka gani, da ya ji ana ihu a gidanka shi zai fara ɗauko gora. Amma ya ji shiru, ka ci abinka kai kaɗai, ya ji ana ihu sai ce ai Allah ya ƙara. To kaga ashe musulunci yana son da mai shi da mara shi su zama ɗaya. To kuma za a iya taɓa zama ɗaya ba, sai ce to in ka samu taimaka wanda ba shi da shi, sai ka ga shi ma ya ji daɗin ka ba shi. Kuma hassadan nan da ya ƙeta da ɗan muguntan nan da ɗan sharrin nan duk za a ɗan rage shi. Mutum ya ganka ba zai ji haushi ba saboda ya san kai ma in ka samu kana ‘yan masa. To Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa.